Furicin da shugaban ƙasar Nijar ya yi a ƙarshen makon jiya da nufin jaddada aniyarsa ta yaƙi da cin hanci, inda ya sanar cewa ya baiwa alƙali mai shigar da ƙara umarnin kula da takardun binciken da hukumar HALCIA ta damƙa masa, bai yi wa ƙungiyar alƙalai ta Saman daɗi ba, saboda a cewarta alama ce ta shishigi a sha'anin shari'a. Mai shari'a Dubu Yahaya shine sakataren ƙungiyar alƙalai ta ƙasa.
Babu dokar da cikin Nijar wadda ta ce shugaban ƙasa za ya ma prokirar magana, balle ma ya ce mai haka. Wannan katsalandan ne cikin aiki na shari'a. Ya kamata ya yi hattara. Don saboda Nijar in ana son ta daidai, to kowane fanni-fanni na aikin ƙasa ya kamata kowa ya tsaya cikin nashi aiki. Shi shugaban ƙasa akwai nashi aiki, shari'a akwai nata aiki.
A wancan jawabi na ƙarshen makon jiya, shugaban ƙasa ya buƙaci alƙalai su guji ɗaurewa ƙarya gindi ko da kuwa abin ya shafi ɗaya daga cikin takwarorinsu alƙalan shari'a. Domin a cewarsa fannin shari'a na da mahimmanci sosai a yaƙi da cin hanci da farautar mahandama. Ƙungiyar Saman na cewa kiran na shugaba Muhammad Bazoum faɗuwa ce da ta zo daidai da zama.
Ba mu taɓa kare wani, kuma ba za mu kare wani ba, ko juju ne ko wani ɗan ƙasa duka gaba ɗaya wanda yake ya saba ma doka. Wannan ba aikinmu ne ba. 'Yan ƙasa su gane mu ta mu ƙungiya. In mutum ya laihi, ko wane ne, ko ni ne ni laihi, shari'a haka ne ƙasa take tahiya. Ko wane ne ya yi laihi, ya zan akwai hanya wadda ya kamata a kai shi gaban kotu. In baka da laihi, kotu ta wanke.
A sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta alƙalai ta yi kira mahukunta su ɗauki matakan aiwatar da gyaran fuskar wasu dokokin da ta ce suna hana ruwa gudu a yunkurin hukunta masu laifuka. Yin haka ita kaɗai ce hanyar da za ta sa a gano gaskiyar lamari a zarge-zargen da ke kunshe a wasu tarin rahotannin bincike. Mai shari'a Musa Muhammadu na magana da yawun ƙungiyar Saman.
Ya kamata a gaggauta duk wani kariya da aka azama 'yan majalisa ko mambobi na gwamnati a janye su, saboda a bar justice ta aikinta. Idan ana tuhumar su da laihi, su gabata gaban koti kamar kowane ɗan ƙasa. Akwai rahoton ne waɗanda koti mai kula da kashe-kashe kuɗin gwamnati, wadda ake cewa Cour des comptes, ta fitar da rahoton ne a kai ma kotuna. Wannan rahoton ne ta fitar. Akwai HALCIA, babbar hukuma mai kula da yaƙi da cin hanci da rashawa, ita ma ta fitar. A yi ƙoƙari a gaggauta ba cikin bata lokaci ba a kai ma kotun da ya kamata wannan rahoton ne.
Muhawar da ta ɓarke a Nijar daga makon jiya kawo yau dangane da munanan laifukan da ake zargin wasu alkalai da aikatawa wani abu ne da ƙungiyar alkalai ta ce bata ji daɗinsa ba, ganin yadda wasu ke neman fakewa da wannan batu don shafawa alkalai kashin kaji. Duk da cewa har yanzu binciken da hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙaddamar akan wannan lamari bai kammala ba.